Ƙasar Nijar. Kusan mu Sokoto muna da wani dubara ta wayo wadda 'yan custom ka tare hanya, mu kuma tare hanya muka mu ce sai ba biza za a ba su ba, abin da kawai za a ba su a wa'azi. To Allah ya ƙara malam lafiya. Tare da shi akwai ɗan uwa Malam Alƙali Abubakar Musa, wanda shi ma tare aka yi wannan tafiya. Allah ya saka musu da alheri. Kamar da kuka gani, akwai zahi ga al'umma sun taru, za ka ba tare da wani dogon gabatarwa ba, ba tare da kuma shi prof saboda karramawa ya ce ba sai ya gabatar da zaman ba. Ba kai tsaye Professor Muhammad Mansur Isa Yelwa shi zai gabatar da wannan haɗuwa tamu in Allah ya so, kuma abin da Allah ya sawwaka. Akramaka Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah ya ƙara albarka gare ku malamanmu. Allah ya tsawaita kwanakinku akan alkhairi da hidima ta addinin musulunci bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda kuka fara, Allah ya sa har zuwa ƙarshen rayuwarku akan wannan tafarki managarci. Kamar yadda kuma nake farin cikin haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka, hakika duk wanda ya zo Sokoto ya san lalle ya zo Sokoto. Musamman dai ni kan alhamdulillah ina jin cewa lallai na zo gida ne. Ashe ina ganin matasa da ke cewa sai gari ya waye. Allah ya muku albarka. Tunda na fi ganin matasa da masu huluna da marasa huluna, da masu geme da marasa geme, da masu ajiya a gida da masu ajiya a gidan wasu, da masu akwai da masu nema. To ina gani zan fuskantar da nasihata a matasa domin ci gabansa da wanzuwarsa da ɗorewarsa da kuma ɗaukakarsa. Tun a farko da matasa waɗanda suka dace da irin shekarunku ko ƙasa da haka ko sama da haka kaɗan, da haka ne wannan addini ya ginu ya samu gata har muka samu shi a yadda yake a yanzu. Inda ba domin sadaukarwa irin ta waɗansu matasa ba a baya, da wannan addini bai kai yadda muka same shi ba a yanzu. Kuma ya kamata ku sani ku matasa, duk wanda kuka gan shi yana cikin nagarta bayan shekarun girma sun riske shi, to wannan nagartar tasa ba bayan girman ne ta same shi ba, ya ɗauko ta ne tun daga lokacin da yake matashi. Idan ba ku zama nagartattu a yanzu ba, to nagarta tana iya kubce muku bayan kun girma. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ƙirga matashi wanda ya tashi tun farkon samartakarsa a cikin harkar addini da bautar Allah, ɗaya daga cikin waɗanda za su samu tagomashin samun tukuicin aljanna bayan an shigar da su inuwar Allah a ranar da babu wata inuwa sai ita. Akwai shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da tun farkon samartakarsa ya tashi ne a cikin bautar Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah zai inuwantar da su a cikin inuwar da babu irinta sai ita kaɗai a ranar kiyama. Idan baka tashi a cikin ibadar Allah kana matashi ba, to ibadar Allah tana iya maka wahala ko ma ta kubce maka bayan ka girma. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi cewa Allah maɗaukakin sarki ya'jabu Allahu ala ash-shabbi laysa lahu sabwa.
Yana mamakin matashi, amma ya zama bai da karkatar tunani da karkatar addini, kuma yana matsayin matashi. Saboda babu lokacin da shaiɗan ke so ya ribaci zuciyar mutum da gaɓoɓinsa su kauce daga hanyar Allah, su bi hanyar shaiɗan sama da lokacin da mutum yake matashi. Idan Allah ya shiryar da kai ka dace kana samartaka, ka bi hanyar Allah, to da yardar Allah ba kuma za ka girma ka saki hanyar Allah ba. Galibin wanda ka ga ya girma a cikin baɗala da ɓarna da fasadi, ko fasadin aƙida, ko fasadin ayyuka na gangan jiki, ko fasadi na tunani da ƙwaƙwalwa, to za ka samu tun yana matashi ne ya ɓaci, ba sai da ya girma ne ya ɓaci ba. Duk wanda kuma ka same shi akan hanya madaidaiciya, yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, to za ka samu tun daga baya ne ya ɗauko, ba a yanzu ne ya fara ba. Shi yasa waɗanda suka fi zama mana role models a rayuwarmu su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Galibin waɗanda suka yi wa addini hidima, suka tsaya gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, alladhina nasaruhu wa azzaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, galibin su matasa ne. Sannan kuma galibin waɗanda suka tsaya aka yi jihadi da su, kuma suka tsaya suka jurewa kowace irin wahala da tasku da jarabawa, suka riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wattaba'uhu fi sa'atil usra, kuma suka bi shi a cikin halin wahala da tsanani, galibin su matasa ne. Shi yasa kuma a wannan lokacin babu wani lokaci da ya fi muku dacewa ku yi riko da addini, ku yi tamassuki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da wannan lokacin. Abun godiya ga Allah ne, abun cewa tubarkalla ne, a ga irin ku matasa kun cika a wurin ibada irin wannan. Kuna son addini, kuna son hidimar addini, kuna ƙaunar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna cika a masallatai, kuna cika a wuraren wa'azi da nasihohi. Wannan yana nuna almubashiratu bil khair akan ƙasar mu da kuma dukkan ƙasashe da suke da irin wannan. Ku ne ribar al'umma, ku ne makomar al'umma. Kowa yana ƙoƙari ya ribace ku, ya amfana da ku, ya cinye, ya tsotsi ƙarfinku, idan ya so daga baya ya yi watsi da ku. Addinin Musulunci kuma yana so ku ne ya jawo ku, ku ci ribarsa, ku more shi, saboda bayan kun zo kun gaza, addinin Musulunci ya zama gatan ku. Duk wanda ba addini ba zai nemi ya ci amfanin ku ne, daga baya ya yi watsi da ku. Amma addinin Musulunci zai jawo ku ne don ku ku amfana da shi. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kuma duk abin da Allah ya umurce ku da shi a cikin addini, madalla da shi gare ku, ba amfanin Allah ko addini ba ne, amfanin ku ne ku mabiya addinin. Inna Allah ni'imma ya'idukum bi, inna Allah kana sami'an basira. To musamman kuma ku matasa 'yan Afirka, ba ku da wata dama ta yin addini sama da irin yanzu. Kuna cikin wahala da taskun da ba a sakalta ku ta yadda za ku iya barin addini ba. Idan Larabawa suka yi sakaci da addini, su sun ci moriyar duniya ne. Idan Turawa suka yi sakaci da addini, sun ɗanɗana zaƙin duniya ne. Idan mutanen Asia suka yi sakaci da addini, sun ɗan mori wani abu ne na ɗosanar daɗin duniya. Amma don Allah, ku wace duniyar kuka samu? Wani daɗin na duniya kuka mora? Idan a siyasance ne, sai dai a yi amfani da ku da ƙarfinku, daga baya a zuƙe ku kuma a zo a manta da ku, ku tura mota, daga baya motar ta tafi ta bar ku. Sai dai a yi muku ƙarerayi irin na bana, sai ku jira kuma bayan shekara 4 a sake kawo sabbin salo irin na ƙarerayin.
Ku ba ku mori jin daɗin abin da ake ce romon dimokuraɗiyya ba, sai dai ku ji ta a suna. Ku ba ku mori infrastructure na jin daɗin abin da mutanen duniya suke so su mora da shi ba. Sannan kuma ma alƙaluma na WHO, majalisar kula da a za su gyara daga can. Majalisar kula da lafiya ta duniya ta ce life expectancy a Najeriya yanzu, iya abin da ya fi yawa na galibin abin da za ka mora, a ce kana da rai, shine shekara 54 zuwa 55 idan kai namiji ne, shekara 55 zuwa shekara 56 idan mace ce. Don haka life expectancy a wurinka ɗan Najeriya shine ka jira zuwa shekara 56 ka gama cin rabonka. In ka ga ka ƙara, to duk abin da ake ƙara maka wannan gyara ne, amma an riga an cika maka iya rabonka. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya ce na a'maru ummati sittuna aw sab'un, to wai a tsarin Najeriya ba ma za ka samu wannan gatar ba. Duk wanda kaga ya wuce shekara 55 kuma yana ɗan Najeriya, to wannan ɗan gata ne. Galibin ku sai dai ku mutu kuna matasa, ba ku kai lokacin da za ku ji daɗin ba, bayan an riga an gama tsotse ku kuma sai ku bar duniya. Ba ku da wata gata wallahi da ta wuce muku addini. Idan ka yi addini, za ka ji daɗi da nutsuwa a cikin zuciyarka. Sannan bayan ka mutu kuma akwai rabo a wurin Allah ta yadda ko da baka samu duniyar ba, akwai hope akan lahira. Ballantana ma shi asalin jin daɗi ba cikin abin da kake ci da bakinka, ko abin hawan da kake shiga, ko gidan da kake kwana, ko kuɗin da ke aljihunka ko account ɗinka ba, a nan ne asalin jin daɗi yake ba. Jin daɗi yana cikin ƙwaƙwalwa da zuciyarka ne. Domin akwai wanda yana da dukkan waɗannan, amma za ka samu baya jin daɗin duniyar har ya iya kashe kansa. Akwai wanda duk abin da ya shafi daɗin duniya ya samu, amma za ka samu cewa baya jin daɗi a cikin zuciyarsa. Amma akwai wanda bai da ko kobo ko sisi a account, bai da ko taro a aljihunsa, bai da abinci a gidansa, bai da kuma aiki da sana'a a waje, amma kuma saboda imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, daɗin imani ya sa yana jin cewa yana jin daɗi a wannan rayuwar fiye da wanda Allah ya bashi duniya da abin da ke cikinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda yayi imani yayi aiki nagari, namiji yake ko mace, kuma yana da imani, to Allah ya yi alkawarin cewa sai ya bashi jin daɗin wannan rayuwar, kuma sai rayuwar ta zama kamar dama don su ake yi, ko da ba a ba su ita a zahiri sun gani ba. Duk daɗin da ka gani na rayuwar duniyar nan, Allah ya ce, qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya. Da ya ce hiya lil ladina amanu, ai ba wai abubuwa na kayan alatu shine za a ba wa muminai sama da abin da ake ba wa kafirai ba, a'a, saboda ad-dunya sijinul mu'mini wa jannatul kafir. Za a iya ba wa kafirai sama da abin da ku ake ba ku a zahiri, amma asalin su mori abin a cikin zuciya kuma ba wanda zai same shi sai mumini. Shi yasa Allah ya ce ba zai baka kayan alatu na duniya kuma ya baka zuciya da zaka ji daɗin cinsa ba sai in kana da imani. Idan kuma ya hana ka su waɗannan, idan ya baka imani, to ba zai haramta maka jin daɗin zuciya ba ko da baka da abubuwa na kayan alatu. Saboda haka ku riƙe addini, wallahi addini shine gatar ku. Kamar yadda na ce, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne role models a wurin mu musulmi. Bari ku ji wani matashi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya samu ɗaukaka a nan duniya, ya samu ɗaukaka a cikin mala'iku, har ya samu ɗaukaka ta musamman a wurin Ubangijin Muzul Arshil Majid. Me ya faru? Shine ya yi amfani da samartakarsa ne a cikin shekara 6 kaɗai. Ya musulunta yana ɗan shekara 30, ya bar duniya yana ɗan shekara 36 zuwa 37. A cikin wannan shekara 6 zuwa shekara 7 ɗin, ya yi aikin da sai da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya yi kuma ya faɗi irin abin da bai saba faɗa ko ya aikata akan wani ba a cikin talikai. Wannan bawan Allah shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad ibn Mu'adh sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda cikakken sunansa kenan Sa'ad ibn Mu'adh ibn Nu'man ibn Mri'il Qais ibn Zaid ibn Abdul Ashhal Sayyidul Ausi Al-Ansari Al-Badri. Ya karɓi musulunci ne bayan aikowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da jakadansa Mus'ab ibn Umair. Shi tun bai haɗu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, da ya ji saƙon gaskiya sai ya karɓa. Yana cikin gata da tashe, saboda shi kamar sarki ne ko mai gunduma wanda yake wakiltar ƙabilar Aus. Ba rashi ba cikin talauci, ba ƙasƙanci ba cikin talakawa mabiya, a'a, akwai wadatar kuma akwai sarautar, kuma ɗan na gada ne ba ɗan na cafka ba. Amma da yake Allah ya sa zuciyar tana da kyau, sai ya ji wa'azin Mus'ab ibn Umair, sai ya karɓa ya musulunta. Yana karɓa yana zama musulmi, sai ya zama jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun ma manzon Allah bai naɗa shi ba. Ya je ya tara ‘yan ƙabilarsa, ya ce da su, me za ku ce a kaina? Suka ce, nagartaccen shugaba, ɗan nagartaccen gida, mun yarda da kai kuma mun yarda da jagorancinka. Duk abin da ka ga dama ka samu, mu kuma za mu yi maka biyayya. Sai ya ce da su, ina sanar da ku cewa yau na karɓi addinin musulunci, kuma ina sanar da ku dukkan ƙabilar da kuke ƙarƙashina, ko dai ku karɓi musulunci, ko kuma ban yarda da in jagorance ku ba, sannan ba wanda zan sake magana da shi, namiji yake ko mace, hatta yashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dukkansu kuwa saboda sun yarda da shi, kuma sun yarda da jagorancinsa, kuma sun san idan kana gadara da wani abu ne, to ka san Sa'ad ibn Mu'adh sai dai kai koyi da shi wajen capacity. Sai suka gane ashe capacity a cikin addini yake. Don haka kawai sai suka karɓi kalmar shahada a lokaci ɗaya, kabilar su gaba ɗaya. Shine mutumin farko da a sanadiyar wa'azinsa aka samu kabila gaba ɗaya ta karɓi addinin musulunci. Ya ce wa jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Mus'ab ibn Umair da shi da abokin aikinsa Usaid ibn al-Hudayr, ya ce ku dawo gidana. Ya karɓe shi ya zaunar da shi a gidansa, ya ci gaba da karantar da su Alƙur'ani da kuma addini, shi kuma yana matsayin shugaba kuma sarki, har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya dawo Madina. Ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da ‘yan ƙabilarsa a cikin girmamawa da miƙa wuya. Ya ajiye kujerarsa ta shugabanci, ya sallama wa hukunce-hukuncen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana da waɗansu mawaƙif na rawar gani, irin wanda ba kasafai ake ganin mutane su yi ba, sai in sun zama na musamman a cikin sahabbai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya dawo, ai tsugune bai ƙare ba, ya baro su a can saboda gudu da mutuncinsa da addininsa da kuma tsira da shi da sahabbansa, amma kun san ba za su bar shi ba, sun biyo shi. Sa'ad ibn Mu'adh ya ce, muna tare da kai ya Rasulallah a cikin daɗi da wahala. Lokacin da aka zo tafiya yaƙin Badar, ya ɗebi jama'arsa da tawagarsa suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akan sun je domin su samu kafilar Abu Sufyan, domin samun damar karɓe kayansu a matsayin ganima don su rage asara na abin da suka rasa a Makka. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa za a samu ɗayan biyu, wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum. Ɗaya dai kan za ku samu, ko dai ku samu wancan abin da kuke tsammanin na kayan arziki ku koma gida, ko kuma a yi yaƙi a gwabza sai ku samu nasara a kansu. Akwai dai nasara ɗayan biyu, ko nasarar kada kafirai ko nasarar karɓar dukiyar kafirai, amma ɗaya za ku samu, ba za ku haɗa duka biyu ba.
Wannan alkawarin da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tara su ya ce da su, Allah ya mun alkawarin ɗayan biyu, ta yiwu a samu mai sauƙin, ta yiwu kuma a samu mai wahalar. Shin idan mai sauƙin ne muka samu da kuka yarda kuka biyo ni, na yarda da wannan. To idan mai wahalar ce ya zama yaƙi za a yi a mutu, mu kashe su su kashe mu, shin za ku yarda ku yi mun biyayya? Sai Sa'ad ya miƙe ce, ya Rasulallah, ai mun bi ka da zuciyarmu ne da gangan jikinmu, kuma mun yi imani da kai ne da gaskiya ba da wasa ba, don haka ka jagorance mu. Ya ce, wallahi da ni da mutane na a madadinsu ina magana, da za ka miƙe da mu har ka je bakin teku kuma ka ce a shiga cikin tekun, wallahi za mu shiga tare da kai ya Rasulallah. Haka idan mutuwa ce mun yi imani tare da kai za mu mutu, idan rayuwa ce mun yi imani tare da kai za a rayu. Waɗannan kalmomi sun ƙarfafa gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun sa shi ya ji farin ciki, ya ji ƙwarin gwiwa. Sai tashi yake cewa, to ina sanar da ku cewa Allah ma ya sanar da ni albishirin cewa za mu ci nasara. Ɗaya daga cikin abin da Allah ya mana alkawarin zai tabbata shine za mu ci nasara a kansu, kuma za a samu har da ganimar ma. Haka aka yi yaƙin nan, kuma shine wanda ya tsaya ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ba za mu gaya maka irin abin da mutanen Banu Isra'ila suka ce wa Annabi Musa ba, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. A'a, mu kan fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Haka kuwa aka je aka gwabza yaƙi, ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Sa'ad ibn Mu'adh bayan sun dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanya shi ɗaya daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki tun daga nan ya shiga cikin layin manya waɗanda babu manya a gabansu in dai ba al'asharatul mubashsharuna bil janna ba, shine ya zama albadri, mutum 313 waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah ya dubi zukatansu ya ce kun zama ‘yan gata, duk abin da za ku yi a duniya ba zan sake fushi da ku ba. Sa'ad ibn Mu'adh yana cikin waɗannan. Ya sake hawa wani matakin ta yadda ya tashi ya tafi aikin umra. Yana da babban abokinsa Umayya ibn Khalaf, wanda shi ma ɗaya daga cikin masu sarauta ne da matsayi a Makka. Haka idan ya zo Madina shi Umayya shi ne mai masaukinsa, shi kuma idan ya je Makka Umayya ne mai masaukinsa, amma shi Umayya yana kafiri. Sai ya je sauka a gidansa, ya ce na zo umra ne, amma fa ina sanar da kai wanda kuka koran mu kuma mun karɓa, kuma mu mun ce mun ji mun gani, kuma ni yanzu ƙarƙashinsa nake. Ya ce to ni ba zan iya korar ka ba yanzu tun da dai kai abokina ne. Ya ce to zo kai mu rakiya in je in yi ɗawafi. Ya masa rakiya, suka je suna cikin yana cikin ɗawafi sai ga Abu Jahal. Abu Jahal ya zo ya ce kai wannan ba shi ne shugaban mutanen da suka karɓi wanda muka kora ba? Wancan ya faɗi baƙaƙen magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce waɗannan su suka karɓe shi kuma ka zo ka ba shi dama yana ɗawafi a nan cikin sauƙi, kuma ga abin da suka yi mana a Badar. Ya ce wallahi inda ba don Umayya yana nan ba, ba za ka koma garinku da rai ba. Shi kuma da yake ba matsoraci ba ne, ya ce da shi kai Abu Jahal, mu ba a mana barazana. Ya ce ni da ka gani ba wanda zan ji tsoro ba ne, tun da ka ga na bar Madina har na zo nan, ba na jin tsoronka. Idan ka taɓa ni ka taɓa mutum mai tsada. Ka sani da cewa mutanenmu ba za su barka ba, sannan kuma ni ma ina da damar da zan iya sawa a yi maka da kai da mutanenka fiye da irin abin da kai kai mun. To malam. Haka ƙarshe Sa'ad ibn Mu'adh ya gama umrarsa a cikin nutsuwa, ya kuma gaya musu na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rayukanku suna hannunmu kuma mu za mu kashe ku. Bai ji tsoro ba ya gaya musu haka. Sun yi ta inda inda ka.
Sa'ad ibn Mu'adh, sai ta harbe shi a damtsensa. Wannan yasa yayi jinya ta kwana 30, wanda wannan jinyar ta zama ita ce wanda a haka Allah ya karɓi ransa. Abin da ya fi bari cika ga ta mala. Eh, yawa, to Allah ya saka da Allah ya saka da abin da ya fi nuna yadda Allah madaukakin sarki ya cika masa wannan alkawari shi ne irin mutuwar da ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai cika, ya rungume shi a kirjinsa, ya cika a jikinsa. Sannan bayan ya cika, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta cikin waɗanda suka ɗauki gawarsa. Sannan kuma bayan ya cika, ya ce wannan shi ne wanda sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda mutuwarsa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ga yana sauri bayan an ɗauki gawar an tafi da ita wurin janaza. Aka ga yana sauri, aka ce, "Me yasa kake sauri haka ya Rasulullah?" Ya ce, "Ina sauri ne saboda kada mala'iku su riga ni irin abin da aka yi wa Hanzala, ni ma in je in samu halarta." Ya ce mala'iku 70,000 ne suka halarci yadda aka binne shi. Wannan kaɗan ne daga cikin irin abin da Allah ke saka wa wanda ya yi addini da gaske. Shekara 6 kaɗai ta jawo masa jin daɗi na har abada. Kai yanzu ka samu dama a cikin addini sama da shekara 10. Yaya sauran shekarunka suke? Yaya za ka yi wa addini ta yadda har Allah maɗaukakin sarki zai rubuta sunanka cikin waɗanda sadaqu ma ahadullah alaihi? Hakika Allah yana cika alkawarinsa idan ka cika nasa. Don haka, wa man awfa bi ahdihi min Allah. Ku riƙe Allah, ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi addini, Allah madaukakin sarki zai cika muku alkawarinsa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada.
Kuma sai safe ba.
A ya
Na yi ta nuna masa ba sai da shi zan yi ba.
Na'am.
Wancan ke.
Na'am.
Ba sai da malam zan yi ba, saƙonku ne na isar, ina son ku sani. Kuma yana duk matasa kuke ko? Wannan zafin ma muna kai sai safe cikinsa in dai irin wannan wa'azin ne za a yi. To Allah ka ba mu albarka waɗannan sahabbai. Allah ka gafarta musu. Ba domin waɗannan wahalhalu ba su da addini bai kawo gare mu. Allah ka sa mu zama nagartattu irinsu. Wannan zafin da aka yi koke ne aka roƙi in je in sanar da Jarma da ɗan giya da tawagarsu. Sai na ce a'a, zan zo da su su jiya da kansu. Ga suna tare da mu tun da aka fara suna ne. Amma ba kun san shekarun Jarma ba irin namu ba ne. Ina gudu kuma a samu casualty. Ko ba gaskiya ba? Wannan zafi ya yi musu yawa. Don haka ina so in fita da su waje sha iska, amma ina son Jarma ya gaisa da mutane kawai sallama. Don ku san ya shigo, kuma shi ya san halin da kuke ciki. Ina fata ranar in za mu sake wa'azi, insha Allah ba cikin wannan zafin za mu yi shi ba. Kun gane sako? Mai girma Jarma, ka gaisa da mutane.
Ba mu da mic ko guda ba.
Yanzu ka a ci gaba sai safe.
Akwai mic ya faɗa wurin nan. Mic ya faɗa wurin.
Ni ma gaskiya saboda zafin nan. Idan ku yara matasa ba kwa jin zafin nan, ni fa yanzu ba washta'alar ra'su shaiba. Saboda haka, saƙona da zan dunkule gare ku, ya ku matasa. Ku
So Allah, ku so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin abin da Allah ya nuna wa Sa'ad ibn Mu'adh, ƙofar a buɗe take ya ci gaba da nuna wa duk wanda ya yi hidima wa addini irin na Sa'ad ibn Mu'adh. Ku sani cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne babban ababen koyi a gare mu. Kuma hakika idan muka yi koyi da su, za mu ga albarka a rayuwarmu, za mu ga albarka bayan mutuwarmu. Hakika akwai abubuwan faɗa da yawa, amma kuma yanayin nan ya sa dole mu dakata a nan. Idan Allah ya kai mu wani karon, ma dora daga inda muka tsaya. A Sheikh Abubakar Musa Giade Abu Asim akwai magana a bakinsa. Ga matasa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jaye su, aje su ƙasa.
‘Yan uwana matasa masu jini a jika, barkanmu da arzikin hallara. Ba shakka abokina Profesa Mansur Isa Yelwa ya faɗi dukkan abin da ya kamata a ce ya faɗa a irin wannan wurin da ya dace. Saboda mafi yawan mahalarta wajen matasa ne kuma da su ake magana. Ya ɗauki labari na mutum ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma a ja da wa afada. Abin da ake buƙata a gare mu shine kamar yadda a wancan lokaci waɗannan bayan Allah su suka jajirce addinin ya iso zuwa gare mu, to har yanzu har gobe addinin yana buƙatar mu. Mu ɗin nan da kuke gani, mu ne ƙarfin addini. Idan mun tsaya irin yadda suka tsaya, Allah zai yarda da mu, kuma addinin zai ci gaba zuwa ga masu biyowa bayan mu. Idan muka lalace, Allah zai yi fushi da mu, kuma addinin ba zai durƙushe ba. Sai a wayi gari baka ba da kowace gudumawa ba wajen gudanuwar addini. Yi amfani da damar da kake da ita. Kar mu bari duniya irin ta wannan zamanin, duniya ta social media, a ce ita ce za ta riƙa gwada mana ya za mu rayu. Ba daidai ba ne ba. Sahabbai ba su rayu da Facebook ba, ba su rayu da TikTok ba, ba su rayu da Instagram ba, ba su rayu da Telegram ba. Sun rayu da bautar Allah da kusaci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zuciyarsu cike take da son imani da ayyukan imani. Mu kuma yanzu mun samu kanmu a lokaci na ƙalubale, wanda mu ne muke da buƙatar jajircewa sama da nasu inda za mu iya. Domin ka yaƙi wannan fitinar, imanin ka yi maka amfani, abu ne mai nauyi sosai. Halin da duniya take ciki yanzu, mu yi amfani da wannan damar, mu haɗu mu gaji sahabban nan. Ko da iyayenmu muka gada za mu yi abin kirki. Ko iyayenmu muka gada za mu yi abin kirki. Domin mun gaji iyaye dattawa masu ibada. Mun san iyayenmu da sallah, mun san su da carbi, mun san su da karatun Alƙur'ani, mun san su da karatun littattafa, mun san iyayenmu da zumunci, mun san iyayenmu da zama a gida da rashin shiga cikin hidimar da ba tasu ba. Baka je ba balle ka ga abin da zai dame ka, baka ji ba balle ka ji abin da zai dame ka, baka taka ba balle a kama ka da zunubi. Haka iyayenmu suka rayu. Hadisin Uqba dan Amir radiyallahu ta'ala anhu cikin Tirmidhi ya ce, na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, menene tsira, menene rabauta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka kama harshenka, ka rage yawan surutu, ka rage yawan magana, domin barin maganganu yana zubar wa mutum lada, yana zubar wa mutum mutunci. Barin maganganu yana hukunta wa mutum gidan wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bawa zai iya yin magana kalma ɗaya bai ba ta muhimmanci ba, saboda fushin Allah ya faɗa wutar jahannama shekara 70 yana karanta. Da haka magana tana iya kaiwa mutum zuwa ga asarar aiki, ya Asarar imani. Ya ce da shi kuma gidanka ya wadace ka. In ka san idan ka fita za ka yi sabo ko za ka ga sabo, idan ka fita za ka ga fitina ko za ka shiga cikin fitina, to zaman ka a gidanka ya fi maka. Sannan kuma ya ce kai kuka a kan zunubi. Idan za ka yi zunubi kuma ka bi bayan da tuba, ka gyara aiki, to za ka zama mutane. Haka ne sahabbai suka kai wannan matsayi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alheri. Ubangiji Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan abin da ya daidai, abin da ya kuskure Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Allah ya muku albarka, ya
Amin. Amin.
Ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Aminci da kwanciyar hankali a gidajenmu da hanyoyinmu da wuraren ayyukanmu. Allah ya mana cikin aminci da kwanciyar hankali, ya sa albarka cikin iyalanmu, ya sa albarka cikin dukkan abin da ya ba mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Alƙali Abubakar Musa, Allah saka alheri. Kai tsaye wala a zauna cikin sauran sama kawai za a yi, sai kuma kowa.